تأملت علم المرتضين أولي النهى، فأفضلهم من ليس في جده لعب به أمم من.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ‘Yan uwa masu kallonmu a wannan farfajiya mai albarka na darasin fiƙihun malikiya, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za mu ci gaba da inda muka tsaya a wannan littafin namu na Irshadus Salik. Wasahihu, ingantaccen magana a wajen malamai, annahu, cewa shi yadda lamarin yake, la yufsaku, ba za a ɓata irin wannan auren da wani ya je har an karkata an nuna za a bashi, sai wani ya je ya sa kafa ya shure shi ya shiga aka bashi. To ingantaccen magana ba za a rusa wannan auren ba, tunda ba a ɗaura da wancan ba, balle a ce an yi aure kan aure. Walakin sai dai ya tahallalu minhu, zai je nemi halaltawa daga wajen wanda ya ture ɗin. An zo an masa tambaya, an nuna za a bashi, kai ka zo ka nuna matsayi, aka watsar da shi aka baka. Auren ka ɗin bai ɓaci ba, amma sai ka je ka roƙi ya yafe ma, saboda gaskiya ka cuce shi. Fa in aba alaihi, idan ya ƙi yafewa fa, da ya je yayye ya yafe mar ya ƙi, istaghfar Allah, sai ya nemi gafaran Allah, tunda ai asali Allah aka sabawa, kamar abin da Allah ya hana ne ka aikata, sai ka nemi gafaran Allah, Allah ya gafarta mana gaba ɗaya kenan. Wayan aqidu bi kulli lafzin, aure yana kulluwa da dukkan lafazin da ya dullu ala ta'abidi milkin, yake nuni a bisa abadancin mallakan manafi'il budu'i, amfanin wannan tsokan da zaka nemi a halalta ma. Duk kalman da aka faɗa, mun baka, mun tabbatar ma da ita, mun siyar maka ita, duk abin da dai aka faɗa ya nuna cewa ba a ƙayyade wani lokaci ba, to wannan aure yana kulluwa da irin wannan idan aka yi a matsayin siga. Wal istijab, da kuma amsawa, duk lokacin da aka ce mun aura maka ko mun baka, dole sai ka amsa. In kai ne mai auren ka ce na karɓa, idan kai wakilin shi ne ka ce na karɓa masa ko na karɓa wa wani, shikenan aure ya kullu. Wa yakfi alqabila, ya ishi shi mai karɓan ya ce ƙabiltu, na karɓa. Mai bayarwa ya ce na aura maka, kai kuma mai karɓa ka ce na karɓa. Ko so ɗaya kuka yi wannan, shikenan aure ya ƙullu. Walwaliyu sharɗun, waliyi sharaɗi ne a aure. Ba a aure babu waliyi, mace ba zai yi ta aurar da kanta ba, dole sai an samu waliyi wanda shine zai ba da ita. Wa huwa, shi waliyi, al-muslimu, shine musulmi. Kafiri ba zai aurar da musulma ba, dole sai musulmi. Azzakaru, kuma sai namiji, mace ba ta walicin aure. Alhurru kuma sai ɗa, banda bawa, bawa ba zai walicin aure bai ba da mace. Almukallafu, sai balagagge mai hankali, banda yaro ƙarami, banda mahaukaci, ba zai yi walicin aure ba. Arrashidu, kuma sai rashidi, shiryayye, banda sahuhu. Sahuhu wanda ba shi da wayo dolo ba zai ɗaura aure ya yi walicci ba. Wannan wajen ba da mace kenan, dole sai an haɗa wa'innan sharuɗan. Waqtulifa fil adalati, amma an yi saɓani cikin adalci, wai dole sai mutumin kirki adili shine zai zama waliyin auren musulma, ko kuma ko da fasiki ne zai iya walici? To shine malamai suka yi saɓani. Wasu malamai suka ce dole sai an samu adili mutumin kirki, wasu suka ce ko da ba mutumin kirki adili ba ne ya yi walici, aure ya tabbata. Wal azharu, amma magana mafi bayyana a wajen malamai, annaha shartul kamali, shi wannan adalci ɗin sharaɗi ne na kamala, na cikan darajar auren, amma ba zai taɓa ingancin aure don fasiki ya ɗaura shi ba. Wahiyar kismani, shi ainihin walici kala biyu ne. Nasabun, na farko dai akwai walici na nasaba, wanda nasaban da yake dangantakan da yake tsakaninsu da ita wanda za a aurar shi yasa zai zamo alwalinta. Wanda dangantaka Zai tabbatar da walicin su, wa hum su ne al'asabatu, asibai. Idan muka ce asibi shine duk wanda kaddara da mutum zai mutu, shi in shi kadai ne ba kowa zai gaje shi gaba ɗaya. In yana tare da magada, idan aka sallami magadan, abin da ya saura in ba mai tsare shi zai kwashe gaba ɗaya. To wannan shi muke cewa asibi, wanda kuma ta yiwu a cinye gadon gaba ɗaya ma ya haƙura, amma dai in shi kaɗai ne zai iya kwashewa gaba ɗaya. Kaga ya haɗa da ɗa, ɗan ɗa, uba, uban uba, ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan uwa li abi, ɗan uwa li ummi, ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan ɗan uwa li abi, ammi shaƙiƙi, ammi li abi, ɗan ammi shaƙiƙi, ɗan ammi li abi. Kaga duk wa'annan da kuma maulan ni'ima. A cikin ainihin magada na ɓangaren maza guda biyu ne kawai wanda ainihin ba asibai ba, shine miji da ɗan uwa li ummi. Wa'annan ba asibai ba ne, amma banda su duk sauran gaba ɗaya asibai ne. Kowanne idan ya zama yana nan zai iya ɗaura wa mace aure wanda irin wannan dangantakan na asibci ya haɗa su. Wa yuqaddamu aqwahum ta'siban, idan ya zamo asiban sun zo sun haɗu, kowanne yana son a bashi walicin ɗaurin auren, wa za mu ba wa? Za mu gabatar da aqwahum ta'siban, wanda ya fi ƙarfin asibci. A nan sai mu ce ita wannan mata ga ɗanta ga ubanta, wa ya fi ƙarfin asibci? Ɗa ya fi uba ƙarfin asibci, tunda idan ɗa da uba suka haɗu, uba zai zamo mai ci da farali ne a bashi sudusi, ɗa shi zai kwashe ma baƙiya. A nan kaga ɗa shi ne asibi, shi ya fi ƙarfin ainihin asibci. Ɗa za a gabatar da ɗa akan uba, kamar yadda za a gabatar da uba akan uban uba, za a gabatar da ɗa kuma akan jika, hakanan za a gabatar da ɗan uwa shaƙiƙi akan li'abi, za a gabatar da ɗan ɗan uwa shaƙiƙi akan li'abi, hakanan dai halun majarra. Walil abi, uba yana da daman ijibarul bikiri, tilasta yarsa budurwa ya bata wanda ya zaɓa mata. Wa in balagat, koda ta balaga yana da daman ya bata wanda ya zaɓa mata, kuma in za ta bi Allah za ta bi shari'a, ba ta da daman musu ta ce ba ta yadda ba. Wasayyibi sagirati, hakanan da bazawara ƙarama, yana da yarsa ya yi aurenta ta fito, amma yarinya karama ce ko balaga ba ta yi ba, ita ma uba yana da daman ya bata wanda yake so ya tilasta ta. Wa fil anisi qaulani, a cikin sabagije an yi magana biyu. Sabagije ita ce wacce budurwa ce ba a taɓa aurenta ba, amma ta daɗe a gida, ta yi shekaru da yawa a gida, mai yiwuwa ma yan uwanta abin nan sa'anninta suna da 'ya'ya a gidan aure. To irin wannan an yi ƙaulani, wasu malamai suka ce har wannan ma uba mujibiri ne akan ta, zai iya tilasta ta. Wasu suka ce saboda kasancewan ta girma, ta balaga, ta daɗe, tana da daman ta zaɓi wanda take so, uba bai da daman tilasta ta. Shine aka yi magana biyu. Wala yamna'uhu thiyubatu bi saqdatin, zawarci saboda wani abu wanda ya faɗo, wala yamna'uhu, ba zai hana uba ainihin tilasta yarsa budurwa ba. Yanzu misali mutum ne yana da ya budurwa ce, amma wani dalili ya sa ta buɗe ta zama bazawara, kamar ɗaukan kaya mai nauyi, kamar tsallaka babban rami da sauran dai irin abubuwan da ake cewa mace tana zama bazawara ta dalilin su, to wannan ba zai hana uba ya tilasta ta ya bata wanda yake so ba, tunda ba aurar da ita aka yi ta zama bazawara ba. Auzinan, ko ta hanyar zina ta zama bazawara, wannan ba zai hana a tilasta ta ba. Karju'il bikhri, kaman komowan albikiri budurwa ƙablal masisi, kafin a shafe ta. An yi auren koda ta balaga, amma mijin bai yi kwanan aure da ita ba, auren ya lalace ta dawo gida. To yanzu wannan dawo wanda ta yi auren ya ɓaci, in za a sake aurar da ita tana nan kaman budurwa, ubanta zai bata wanda yake so. Wa gairihi, amma wani uba banda uba mahaifi, wani uba zai aurar da ainihin yar, zai aurar da abin walitakan shi bil izini, da izininta ne. In dai ba ubanta bane kowaye, dole sai an nemi izininta, ta yi izini ta yadda sannan a aurar da ita. Fil baligatil aqilati, a cikin kuma balagaggiya mai hankali. Banda uba ba wanda ya halatta ya aurar da mace bata balaga ba, dole sai ta balaga da hankalinta, sannan a tambaye ta ta yi izini, eh tana so, sannan a bata. Uba kadai ko wasiyin uba In uban shine ya mar wasicin ya aurar da ita tana yarinya, su ne kadai ya halatta su aurar da yarinya tana karama bata balaga ba, sai kuma wanda hukuma ta duba ta ga cewa akwai maslaha cikin aurar da ita kafin ta balaga. Amma ba haka ba, saboda kasancewan dangantakan da yake tsakanin su na asibci da sauransu, wannan duk ba zai sa mutum ya aurar da yarinya bata balaga ba. Dole sai a bari sai ta balaga, sai kuma ta yi hankali da hankalinta, sannan a nemi izininta, sai ta yadda, sannan a aura mata wanda take so. Wasayibu fa izinul bikiri, izinin budurwa, sumatuwa shine kawaicinta. Mun ce sai ta balaga ta yi izini. To ya za a yi mu gane izininta, tunda budurwa akwai kunya, ba zai yiwu ta fito zahiri ta ce eh tana son wane ba. Saboda haka in aka ce wance kina son wane, sai ta yi shiru, to yanzu wannan shirun shi yake nuna alama na cewa ta yadda, shi ne yake nuna alaman ta yi izini. Tunda in ba ta san shi, ta yi bare-bare ta faɗi maganganu marasa kyau a kan shi ɗin ba matsala ba ne, za a iya ganewa. Shi yasa aka ce shirunta shine ainihin izininta. Amma a nan malamai suka ce an fi so a sanar da ita wannan hukuncin. Kina son wane, ta yi shiru, sai a ce to fa ka'ida budurwan an ce kina son wane kika yi shiru, kin yadda kenan. Sai an gaya mata ta ci gaba da yin shirun, to kaga an tabbatar da ta yadda, sai a aurar mata da shi wannan mutumin. Wasayibu, bazawara kuwa, nudukun, sai ta yi furici da bakinta. Bazawara wani ya zo neman aurenta, sai aka tambaye ta kina son wane, sai ta yi shiru, ya nuna ba ta so. Tunda ita ai wannan kunya na yin shirin baya ainihin tare da ita a matsayinta na bazawara, dole sai ta yi bayani akan eh tana so sannan a aura mata shi. Wasahihu, ingantaccen magana a wajen malaman maza ba, butlanul aqdi, bacin kulla aure, alal yatimati sagirati, a bisa marainiya karama. Mun ce in dai ba uba ba kowaye, dole sai ta balaga da hankalinta ta yadda. Yau sai ga marainiya da babanta baya raye, ko wani kakanta ko kanin ubanta ko wani dai nata sai ya ɗaura mata aure a halin bata balaga ba, tana yarinya karama, to ingantaccen magana a mazhabin Malikiya shine wannan auren ɓatacce ne, dole a ainihin ɓata shi. Shine butlanul aqdi, bacin aure, alal yatimati, a bisa marainiya, as-sagirati, karama wanda bata balaga ba. Illa an ya khafa alaiha, sai dai idan shi waliyin nata yana tsoron ɓaci ne a kanta, tun tana ƙanƙanuwan ma ga irin ainihin abubuwan da take, ana tsoron wannan in ta balaga ko an yi aurenta ba za ta zaunu ba, wannan maslahan yasa aka aurar da ita, to yanzu a nan sai mu ce auren nan ba za a ɓata shi ba tunda akwai maslaha a ciki. Fa in jitama'u, idan waliyai wanda suka cancanci walici na nasaba suka taru, kowanne ya ce shi zai ɗaura, to wa za mu gabatar? Ƙuddima arshaduhum, sai a gabatar da wanda ya fi shiryansu. Sai mu duba mu ga wane ne ya fi dattako a cikinsu, wane ne ya fi zama rashidi, sai mu gabatar da shi ya zamo shi ne zai aurar da ita. Fa in istawau, idan suka daidaita, aka ce ai dukkan su wajen kasancewar rashidanci duk ɗaya ne, kowanne shine limamin juma'a unguwansu, ko kowanne shi alkali ne a ɓangaren shi, ko kowanne shine kaza dai, aka faɗi wani ainihin sifa na adalci ko kuma na rashidanci a kowanne daga cikinsu, wanda kuma ba wanda ya fi ɗan uwan shi kamala, kowanne kamalan su ɗaya, to fa asannuhum, sai mu duba wanne ya fi shekaru. Misali aka ce dukkansu yan uwanta ne, uwa ɗaya uba ɗaya, kuma kowanne rashidi ne wajen rashidantaka, kuma duk darajansu ɗaya, sai mu ce to wanne ne babba? Wanda ya fi shekaru shi zai ɗaura mata aure. Wa inistaw, idan wajen shekaru ma suka zama ɗaya, kamar misali a ce su waliyan tagwaye ne, Hassan da Husaini ne, kuma ba a ma san wanne aka fara haifa ba, kaga girman su ɗaya, shekarun su ɗaya, rana ɗaya suka faɗo duniya, kuma kowanne ya tire akan cewa shi zai ɗaura mata aure, sai mu ce to yanzu abin da za a yi, aqadu jami'an, su zo su ɗaura auren gaba ɗaya. Ina waliyan? Ga su nan. Sai mu ce to ku yi siga ku ba da auren gaba ɗaya, sai su ce mun baka, kai mai karɓan sai ka ce ka karɓa, kaga shi kenan kowa an masa adalci, ba wanda aka kaskantar a ciki, aure ya kullu. Fa in aqada ahaduhum, idan ɗayansu ya ƙulla a cikin waɗanda suka cancanta ɗin nan, wanda suka yi ƙoro, kowa ya ce shi zai ɗaura mata aure, sai ya zama A cikin su ɗin kan ɗaya ya zo ɗaya sai ya ɗaura, ko suna da yawa kan sauran su halarta, ɗaya maza sai ya ɗaura auren, shikenan maza aure ya zartu, tunda dukkan su ba mujibiri, ba ubanta a ciki, dukkan su nasaba ce ta sa, kuma shi wannan wanda ya ɗauran shi ma wanda baya nan na aka ɗaura bai fi shi dangantakan wannan nasaban ba, kawai dai daidaitan su ne yasa aka ce kowanne yana da haƙƙi daidai da ɗan uwan shi. To yanzu an samu ɗaya ya ɗaura a cikin su, shikenan aure ya zartu, ba daman sauran su ta da wannan auren. Ka aqdil abadi, kaman kullawan mafi nisa tare da samun mafi kusanci. Misali ga 'yan uwan ubanta, wannan shaƙiƙin ubanta ne uwa ɗaya uba ɗaya, wannan kuma li'abbin ubanta ne ubansu ɗaya da babanta. Kafin uwa ɗaya uba ɗaya da uba ɗin nan ya zo wurin ɗaura aure, wanda suke uba ɗaya da uba sai ya ɗaura aure. Kaga wannan wanda suke uba ɗaya li'abbi shine ab'ad, shine mafi nisa, wancan shine akrab, mafi kusanci. To kafin zuwan mafi kusanci mafi nisa ya ɗaura, sai mu ce aure ya kullu, tunda kowanne yana da haƙi, kowanne asibi ne. Fa in tanaza'u, idan suka yi jayayya, hakan ma mun ce su kulla gaba ɗaya, kowa ya ce sai dai a kaɗaita shi zai kulla, shi kenan fa sultanu, sai sarki ya karɓe, sai a kai hukuma, sarki ko wani babban alkali sai ya ɗaura mata ainihin aure, sai ya zamo ya wakilce su gaba ɗaya ko kuma ya rusa su gaba ɗaya, ya karɓi lamarin, sai ya ɗaura aure, kuma shi kenan aure ya kullu. Wa in adala ba'duhum, idan wani sashin su yayi adalo, misali a cikin su da aka zo neman auren, wani daga cikin su ainihin asibai waliyai wanda suka cancanta din, wani sai ya ƙi, ya ce shi ba zai ba da wannan auren ba, a kada gairu, sai wani shi ya daura. Yanzu misali tana da kannan babanta, wani yana Gamborun Gala, wani yana Baga, wani yana Manguno. Na Gamboru aka je ya ce shi ba zai daura ba, sai a zo wajen na Baga ya daura. In na Baga ya ce ba zai daura ba, a zo wajen na Maiduguri ya daura, tunda duk darajar su ɗaya wajen walittaka, sannan kuma babu mujibiri a cikin su. Ka ghaibatil ahaqi, kaman fakuwan wanda ya fi cancanta, wanda ya fi cancanta, misali shaƙiƙin sai ya zama baya gari, amma li'abinta yana gari, idan li'abin ya ɗaura shi kenan aure ya zarto. Walau azinat liwaliyaini, da mace za ta yi izini ga waliyanta guda biyu, fazawwajaha kullun, kowanne sai ya aurar da ita, jahilan, lokacin da ya aurar da ita ya jahilci, bi aqdil akhar, kullin ɗayan. Yanzu anan mace ce tana da ‘yan uwanta shaƙiƙai, ɗaya yana Damaturu, ɗaya yana Gamboru. Misali na Gamboru ma ta kai mai ziyara, ta ce in dai ka samu miji wanda ya dace da ni, ba sai ka mun waya ko ka yi shawara ba, kawai ka ɗaura min aure. Da ta je can Damaturu, shi ma ɗan uwanta na Damaturu shi ma ta gaya mara ka, in dai ka samu miji mutumin kirki wanda ya dace da ni, ka ɗaura min aure, ba sai ka yi shawara da ni ba. Kaga ta yi wa ainihin waliyai guda biyu izinin su ɗaura mata aure, kuma kowanne bata gaya mar ta gaya wa ɗan uwanta wane ba, kowanne kuma ya samu miji ya ɗaura mata aure. To yanzu a nan ya za mu yi? Fa in zuhira alaihi qabla bina'i, idan an bayyana an gane cewa ga abin da ya faru kafin a yi kwanan aure, kafin kowanne ya zo a tare da shi, sai ya bayyana cewa wannan yarinyar fa aure biyu aka ɗaura a kanta, wannan ma ya samu miji ya ɗaura mata, wannan ma ya samu ya ɗaura mata. Sai mu duba mu gani wanne aka fara. Wajuhilar sabiq, sai aka jahilci wanda ya riga. Aka tambayi na Damaturu, yaushe kuka ɗaura auren misali, suka ce mun ɗaura bayan sallan Juma'a. Su ma wancan na Gamboru aka yi waya aka tambaye su yaushe kuka ɗaura, su ma suka ce mun ɗaura bayan sallan Juma'a. Aka tambayi na Damaturu, sallan Juma'an ƙarfe nawa kuke yi? Suka ce ai ƙarfe 2 tana yi liman yake sauka a mimbari a yi sallah a ɗaura, amma bayan 2 ɗin daidai lokacin da aka ɗaura ba mu sani ba. Su ma wa'ancan na Gamboru su ma suka faɗi daidai kamar yadda wa'annan suka faɗa. Kaga wannan auren ba mu san wanda aka fara ɗaurawa ba, balle a tabbatar da wannan matar ga wanda aka fara ɗaura auren shi. Sai mu ce fusika, yanzu wannan auren gaba ɗaya sai a ɓata, na Gamborun da na Damaturun gaba ɗaya sai mu ce an fasa wannan auren, yarinya ta yi farin jini sai ta zaɓi wanda take so a ɗaura mata. Wannan kenan. Wa in ulima, idan an san wanne aka riga ɗaurawa, gashi an ɗaura mata auren, Na Gamboru ya samu ya ɗaura, na Damaturu ma ya ɗaura. Da muka zo aka mai da magana, kai yaushe kuka ɗaura? Suka ce bayan la'asar ranar Alhamis. Ku kuma yaushe kuka ɗaura? Suka ce a mu bayan sallan Juma'a na ranar Juma'a. Kaga na ranar Alhamis su aka fara ɗaurawa, yanzu wannan mata ta ranar Alhamis ce, su za a tabbatarwa, wayannan amiyar musu da sadakin su, a ba su haƙuri. Shine wayin ulima, in an san wanda aka fara ɗaurawa, sabata, auren shi ya tabbata. Fa inda sani, idan kuma wanda aka ɗaura nashi na biyu shi yayi kwanan aure fa, kuma kwanan auren nan yayi ne jahilan, ya jahilci an ɗaura wa wani aure da farko kafin shi, sai mu ce shi kenan inda ya yi kwanan aure, fatatil awwala, ta kubucewa na farkon. Misali, ta yi izini ga ɗan uwanta na Damaturu, in ka samu miji ka ɗaura min aure. Ta yi izini ga na ainihin Gamboru Ngala misali, shi ma ta ce in ka samu miji ka ɗaura min aure. Shi na Damaturu ya samu miji ranar Alhamis aka ɗaura aure. Shi na Gamboru sai ranar Juma'a ya samu aka ɗaura aure. Amma shi na Gamboru suna ɗaura aure aka rugu aka zo aka ɗauke ta aka kai ta yayi kwanan aure. Shi kuma wannan wanda aka ɗaura ran Alhamis yana jiran sai ya shirya. To yanzu wannan duk da nashi ne na biyu, tun da yayi kwanan aure, fatatil awwala, ta kubuce wancan na farkon. Yanzu wancan na farkon sai dai a miyar da sadakin shi a bashi haƙuri, amma da sharaɗin jahilan, sai idan na biyun ya jahilci an ɗaura da farko. In ku har wannan na biyun ya tabbatar da cewa an ɗaura mata aure ranar Alhamis, sannan yanzu nan suka zo suka yi dabara suka ɗaura ran Juma'a, ko da ya yi kwanan aure ma, ya ɗaura aure da matar wani ne, ya yi kwanan aure da matar wani, za a rusa auren shi, ta yi istibra'i, ta koma gidan miji na farko. Wannan kenan. Asani, sai walitaka nau'i na biyu, sababun, shine sababi. Dama mun ce dalilin da yasa ake sa wali guda biyu ne, imma nasaba wa imma sababi. Wancan na nasaba shine asibci, asibanta su ɗaura mata aure a matsayin danginsu. Nan kuma na biyu sababun, sababi. Shi ba dangin iya ba na baba tsakaninsu da ita wanda zai aurar, amma wani dalili ne yasa zai aurar da ita. Dalilan nan suna da yawa, in ma ya zamo ubanta ne ya masa wasiya, wa in ma ya zamo a hannun shi ta girma, dama a hannun shi take, wa in ma ya zamo shine shugaban wannan eriyan, ya zama ba mai daura mata aure sai shi. To duk wannan zai iya sa ya daura mata aure, ya zamo sababi kenan na ainihin walittaka. Fa wasiyul abi, wasiyin uba, muqaddamun, shine abin gabatarwa, fil bikiri, a budurwa. Misali, mutum ne yake da yarsa budurwa, da ya zo mutuwa sai ya yi wasici cewa ko ba na raye, in an zo aurar da wance, abokina wane shine ainihin alwalinta, shi na naɗa a matsayin alwali. A halin kuma yana da yan uwa shaƙiƙai li'abbai, ita ma yarinyar tana da yan uwanta, yayunta da ƙanne shaƙiƙai. Kaga wayannan nasaba ya nuna su ne waliyai, wannan kuma sababi ya nuna shine waliyi, tunda uba ne yayi wasicci akan cewa ya ɗaura wa yarsa aure. To yanzu idan an zo aurar da ita, yan uwan ubanta suka zo suka ce su za su ɗaura mata, shi wannan wasiyin uba ya zo, to wasiyin uba shi za a gabatar, shi ya fi hakki fiye da wa'annan ainihin waliyai na nasaba. Wa fi sayibi, idan kuma a bazawara ce ba budurwa ba, uba yayi wasiya ga wani bare, uswatuhum, yana daidai da su. In shi ne ya ɗaura ma aure yayi, in su ne suka ɗaura ma aure yayi. Wa zulwala'i, ma'abocin walittaka, inda adami asabatin nasabi, yayin da aka samu aka rasa asibai na nasaba, wanda yake da walittaka akan wannan ainihin matar zai iya ɗaura mata aure, kamar maulan ni'ima kenan. Kamar yanzu misali a ce da baiwa ce ‘yanta ta aka yi, to wannan mutumin da ya ‘yanta ta, in ba ta da asibai na nasaba, zai iya ɗaura mata aure. Wal maulatu, maulan ni'ima in ta zamo mace wacce ita ta ‘yanta baiwa, idan ta zamo mace ce, tastakhlifu, za ta halifantar, ma'ana za ta saka wanda zai ɗaura mata aure, tunda mace ba za ta yi walici ba. Summal Hakim, sannan idan aka rasa ainihin asibai, aka rasa wasiyi, sai a kai wa alkali ko sarkin gari, hakimi, sai ya zamo shine alwali ya ɗaura mata aure. Summa sannan idan an rasa hakimi, al'ammatu, Gamewan jama'a musulmi, a je ko masallacin juma'a ko a je limamin unguwa ko a je wani babban malami na unguwa, sai ya ɗaura mata aure. Wahiya wilayatu dini, to wannan shine wilaya na addini kenan, wanda kaga babu nasaban, babu sababi, ko kuma sababin addinin su ya zo ɗaya, sai ya zama wilaya na addini, sai a samu wani musulmi wanda yake mai daraja ya ɗaura mata aure. Fa in aqada, idan wannan wali na addini na amawa ya ɗaura mata aure, ma'a wujudil mujibiri, tare da samun mujibiri, waliyinta wanda yake mujibiri kamar ubanta, ubanta yana raye, kai ne limamin unguwa ko kai ne malamin unguwa, sai ka zo aka ɗaura, ka ɗaura mata aure, fa baɗilun, wannan auren ɓatacce ne, ba ma neman ma halastawan ubanta, ko ubanta ya yarda sai mu ce auren tun tushe bai yi ba. Wa ma gairihi, tare da wani mujibiri, kamar misali a ce ubanta baya raye, ita ba baiwar kowa bane, amma tana da yayu, tana da ƙanne, sai wani bare ya ɗaura mata aure, yamdi fiddaniya, auren ya zartu idan ƙasƙantacciya ce, ba sharifiya ba ce, ba mai daraja ba ce, sai mu ce a matsayinsu na ƙasƙantattu aure ya tabbata. Wa fi gairiha, a cikin waninta kuma idan ba ainihin kaskantacciya ba ce, mai daraja ce, sharifiya ce, sai kawai aka samu wani gama gari ya ɗaura mata aure bayan ga danginta, ga nasabanta, ga asibanta, to lil akhassil khiyaru, su wayannan keɓantattun suna da zaɓi. Idan suka ce ba su yadda ba, dole a rusa wannan auren, in suka jaza kuma shikenan ya halatta. Walil wali, wali na mace yana da daman fi ma yubahu alaihi, cikin matar da aka halasta mar aurenta, ya zamo kuma shine alwalinta, tawalli tarafai aqdi, yana da daman ya jibinci gefe biyun kulla auren, bi izniha wa ridaha bihi, da izininta da yardanta da shi. Yanzu misali shi dan yayan babanta ne, kaga dan wan uba ai shi ma asibi ne, zai iya ɗaura wa mace aure. To a matsayin haka ɗin kuma duse ya zama da ta zo ta ce da Allah in ka samu mai aure na ina so ka aura min, sai shi ma ya ga cewa yana santa. Idan ya gaya mata cewa to ai ni ma ina bukata, bi iziniya, da izinin to rida da yardanta, ta yi izini ta yarda da shi, to yanzu an zo ɗaurin aure a matsayin shi na dama shi asibinta ne, yana da daman ya jibinci gefe biyan, ya tara jama'a da nufin zai ɗaura wa ainihin 'yar ɗan uwan baban shi aure, sannan ya tara jama'a in an zo bayarwan ya yi siga shi kaɗai, ya ce wannan yarinya wance na ba da ita gani kaina kuma na karɓa wa kaina. Kaga tawalli ɗarafail aqdi kenan, ya jibinci gefe biyu na ƙulla auren, ya ba wa kanshi kuma ya karɓa wa kanshi, aure ya tabbata. Wannan a matsayin shi na shine waliyinta kuma shine zai aure ta kenan. Amma a nan shari'a ba ta yarda da danniya ba, dole sai ta yi izini, sai ta yarda da shi, sannan ya yi irin wannan ainihin nau'i na ɗaura aure ɗin. Alhamdulillah, lokacinmu ya zo ƙarshe, za mu dakata a nan. Abinda muka yi daidai Allah ka ba mu ladan shi, abinda muka yi kure Allah ka gafarta mana, Allah ka ba mu ikon yin aiki da dukkan abinda muka karanta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sai a halka na gaba.
رضي الله عن إمام المدينة.
رضي الله عن إمام المدينة.
كان للعلم والحديث سفينة، كيف يفتوى.
المنهاج.
Sunana Khadija Ibrahim Ahmad. Ku rinka kallon tashar Alminhaj don mu ma yara ba ta bar mu a baya ba.
Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad. Rinka kallon tashar mu ta Alminhaj, tashar da aka yi ta don tsarkake zuciya.
ALMINHAJ. Alminhaj TV.
Alminhaj.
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 Alminhaj TV.